Mai albarka.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka, tashar Arewa Blog TV. Ku tsaya ku ji sanarwar da shugaban gidan sarauta Iwa Mai Shadda Global, sanarwar da ya yi sanarwa mai zafi, sannan kuma ya yi sanarwa mai gargaɗi bisa yadda yake gawa jaruman fim ɗin gidan sarauta kowa dole sai sun gyara zamansu, kuma kowa dole sai ya gyara takunsa. Hakan ne isa Abdul Ahmad ya fito ya ƙara faɗin wasu abubuwa game ga Mai Shaddan, ya ce dama duk abin da ya faru ai laifinsa ne, kuma duk abin da suke a fim ɗin gidan sarautan ai tuntuni ɗauki mataki, ya kamata a ɗauki mataki ba sai da tafiya ta fara nisa ba. Ko me dalilin da isa aka ce ya wannan sanarwar tasa mai zafi? Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Mai Shadda bisa yadda aka faɗi sanarwar mai zafi. Kuma hakan ya sa ya ce to duk wanda yake so ya zauna lafiya a fim ɗin gidan sarauta dole sai ya bi dokar nan, idan kuma baya so ya zauna lafiya to ba a ɗaure shi ba, ya kama gabansa. Hakan ne yasa mutanen da suke kallon gidan sarauta da wanda suke cikin fim ɗin gidan sarauta su ganin kamar abin da Mai Shadda ya yanka ya faɗa kamar an ziga shi ko kuma an tunzura shi da wasu batutuwa. To masu saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Momee Gombe ta fito ta faɗi wasu abubuwa, wato ko wacce aka fi saninta da Zera, ta fito ta faɗi wasu abubuwa a cikin fim ɗin gidan sarauta. Hakan na isa Yarima ya fito shi ma ya magantu abubuwan da suke faruwa a fim ɗin gidan sarauta. Yarima, wanda aka fi saninsa da M Sharif ɗaga sarki, shi ma ya fito ya faɗi wasu abubuwa wanda ba su dace ba, kuma hakan ne isa ake ganin kamar za a iya tsame su a cikin fim ɗin gidan sarauta. Turƙa shi. Mai Shadda Global, hakan ne isa ya fito ya wallafar da sanarwa mai zafi, kuma ya faɗa wa duniya da wanda suke tare da fim ɗin gidan sarauta, ya ce tabbas da ake cewa za a goge gidan sarauta, ya ce ƙarya ne. Wasu suna cewa za a daina fim ɗin gidan sarauta, duk ƙarya ne. Wannan makasudin ne yasa Mai Shadda ya fito ya faɗi wannan sanarwar. Sanarwar da Mai Shadda ya faɗa daban, amma sanarwar da mutane suka fitar da ita daban. Kaga idan ba shiga cikin bidiyon na kai ba daga farko zuwa ƙarshe ba, ba za ka fahimci inda gundarin gaskiyar bayanin ya dosa ba. Wasu abubuwa da Mai Shadda ya faɗa a cikin bidiyon nan ya yi wa masoya kuma mazansu da mata bisa yadda suke ba su haɗin kai 100% bisa yadda suke kallon fim ɗin gidan sarauta, bisa yadda yake ba su nishaɗantuwa, kuma iya miƙa godiya da su kuma da abubuwan da suke har ya ce idan da dama tashar Arewa su ci gaba da ziyartar ta saboda tasha ce mai inganci, sannan kuma tasha ce mai inganci. Hakan ne isa Mai Shadda mara wa tashar ba kuma ya ɗaure tashar gindi sosai da sosai. Ya ce inda zai roƙi daraja da kuma alfarma a gurin masoyansa masu yi wa tashar nan su ci gaba da yi mata subscribe, sannan kuma su ci gaba da taɓa mata ƙararrawa saboda tasha ce tacciya, saboda ya yarda da ita kuma ya yarda da ingancin tashar Arewa Blog TV. Hakan ne yasa yace a ci gaba da kasancewa da ita saboda tasha ce.